Rahama Sa'idu, wadda a da ɗaliba ce a makarantar koyon aikin jinya da ke birnin Kebbi, wadda aka kora akan amfani da manhajar TikTok da take yi, to fa yanzu ta samu ci gaba a rayuwanta. Rahama Sa'idu dai jarumar TikTok ta ci gaba da harkar TikTok da kuma ci gaba da harkokin kasuwanci wanda suka kawo mata ci gaba a halin yanzu. Muna ɗauke da dukkanin abin da ke faruwa da Rahama Sa'idu a cikin wannan bidiyon. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, jaruma Rahama Sa'idu wadda ke amfani da manhajar TikTok, wadda take ɗaga waƙoƙin mawaƙa tana hawan su tana mamin, wanda ta samu karɓuwa akan manhajar TikTok. Ta rasa karatunta ne a makarantar koyon aikin jinya wanda aka kore ta sakamakon harkar TikTok da take yi. Rahama Sa'idu dai ta ci gaba da aikin ta da TikTok kuma ta ci gaba da kasuwanci wanda yanzu ta samu ci gaba wanda ya ɗara wancan karatun da take yi. Rahama Sa'idu dai a wannan shekara ko kuma ƙarshen ta ta samu nasarar zuwa ƙasa mai tsarki domin yin aikin umra, kuma shagonta ya samu haɓaka. Duk a cikin wannan ƙanƙanin lokaci Rahama Sa'idu ta mallaki mota sabuwa dal Mansandi ƙirar GLK wanda ake kiranta da suna Ke Wuce Yaro. Yanzu haka dai Rahama Sa'idu tana cikin nishaɗi da jin daɗi kasancewar ci gaban da ta samu na rayuwa, wanda a halin yanzu ba duk wata ƙaramar 'yar kasuwa za ta laso ta ba ta ɓangaren kasuwanci. Kuma Rahama Sa'idu farin jininta a manhajar TikTok ya ƙara ɗagawa, inda yanzu ta haura mabiya sama da miliyan 1 a manhajar TikTok. Rahama Sa'idu dai ta samu wannan alheruka ne duk a cikin wannan shekara ko kuma ƙarshen ta ta 2024. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.